أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول وأرى كتابي.
نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الأرض والسماء، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المجتبى، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, cikin taimakon Allah da ƙaddarawarsa ya rubuta mana zuwa wannan kwanaki masu albarka, kwanaki na goman farko na watan Zulhajji da Annabi ya ce da su afdalu ayyamid duniya. A duk duniya babu kwanaki masu falala da matsayi a wajen Allah irin waɗannan kwanaki, kamar yadda bayanai suka gabata daga bakin malamai. A duniya gaba ɗaya yau abin da ake magana kenan, bayani akan falalar wannan kwanaki, saboda mutane su yi ƙoƙari su ribata su samu falalar wannan kwanaki su yi ibada a ciki. Mun sha faɗa muna maimaitawa, duk wani abu mai matsayi mai falala irin wannan, in an yi shi da kai bana, wataƙila baɗi ba da kai za a yi ba. Ana so a yawaita ibada a cikin wannan kwanaki, wanda ibada a cikin wannan kwanaki ba daidai take da ibada a sauran kwanaki na duniya ba gaba ɗaya. Hatta goman ƙarshe na watan Ramadana da suke da falala, da daddare ne suka fi waɗannan kwanakin, amma ba da rana ba. A yawaita zikiri, a yawaita karatun Ƙur'ani, a yawaita salatin Annabi, a yawaita yin sadaka, a yawaita taimakon mutane. Duk abin da mutum zai yi ya ga ya taimaka wa wani, to yana da kyau ya yi shi a waɗannan kwanaki masu albarka, saboda ya samu falalar Allah. Yana ninninka lada. Wata tanazzalu fiha ar-rahmat, rahama ta Ubangiji tana ta sauka ne a cikin waɗannan kwanaki. Allah ka buɗa mana. Daga cikin ibadun da suke ci wannan kwanaki akwai Arfa. Bayan sauran salloli da azumi da ake so a yawaita yi a cikin waɗannan kwanaki, a yawaita azumi, akwai kuma Arfa. Arfa ranar 9 ga wata, ranar Litinin insha Allah. Jama'a, azumin Arfa azumi ne da yake kankare wa mutum zunubin shekara 2. Duk wanda Allah ya masa arziki ya iya azumtan wannan rana ta 9 ga watan Zulhajji, alhazai suna kan Arfa, kai kuma kana azumi, to za ka samu gafarar zunubi shekara 2, shekarar da ta wuce da kuma shekarar da za ta zo maka gaba ɗaya. So kada mutum ya sakaci ya bari wannan rana ta Arfa bai azumi a ciki ba. Ku kusanci Allah, ku nemi Allah ya amsa muku bukatunku da addu'o'inku a cikin wannan rana. Kada mutum ya kuskura ya manta, ko shi ko iyalinsa, dan ba lalle ne baɗi za a yi da kai ba. Abu na biyu daga cikin manya-manyan ibadu akwai layya. Layya ita ce dabba ne da ake yankawa daga cikin bahimatul an'ami taqarruban ila Allah fi ayyamil eid. Dabbobi ne ake yankawa cikin dabbobin ni'ima. Abinda ake nufi dabbobin ni'ima, ana nufin daga raƙumi ko bijimi ko saniya, raƙumi ko raƙuma ko bijimi ko saniya ko tinkiya ko rago ko akuya ko taure. Waɗannan su ne bahimatul an'ami, sinfin dabbobi guda huɗu da su ne kawai ake layya a cikinsu. Duk wanda ya yanka wani abu da sunan layya ba waɗannan dabbobin ba, to Allah bai karɓa ba. A cikin waɗannan Allah ya ba da dama, sai dai wani ya fi wani a cikinsu. Wasu malaman suka ce wanda ya fi kowanne tsada, dabbar da ta fi kowace tsada, aghlaha samanan, ita ta fi falala a wajen Allah. So na wanda yake so ya samu layyarsa mai lada, to ya sayi dabba mai tsada, dabba mai kitse, dabba mai manyan ƙaho, dabba wacce take mai kuɗi. Wanda irowa ya ce tun da dai ibada ne, bari ya je siyo matacciyar dabba mara kuɗi da yawa don ya ɓoye kuɗinsa. To iya abin da ka ba wa Allah, iya abin da Allah zai baka. So ku sani cewa alayya, ku darje, ku cire kuɗi, ku sayi dabba mai daraja. Idan mutum yana da halin bujimi, ya sayi bujimi. In yana da halin raƙumi, ya sayi raƙumi ƙosashe ya yanka. Annabi a rana ɗaya alayya sai da ya yanka raƙumi 100, 100 ya yanka don ya ba mutane su ci, jinin kawai yake so a zubar.
Ya yanka wani adadi, sauran ya wuce Ali bin Abi Talib ya karasa. Amma yau mutane suna yi wa kansu rowa, ba sa yi. Mutum yana da hali, yana da rufin asiri, sai ka ga abin da zai yanka abin zai baka kunya wallahi. Wai ana yi wa Allah wai wayo. Subhanallah, kana da buƙata a wajen Allah, ai za ka zo ka tarar da Ubangiji, ka ɗaga hannu ka ce ya Allah ka yi min kaza, ka yi min kaza, alhali ga tasa abin da ya ce a yi masa na ibada ka ƙi ka yi. So ya kamata yan uwa mu kula mu yi wannan ibada ta layya, akwai lada ƙwarai da gaske. Kuma ana so a yi wannan layya da niyyar ibada ba da niyyar al'ada ba. Wani yana cewa ina da yara da yawa bari in yanka babba. A'a, kana so ka yanka dan Allah dai. A'a, za mu yanka dan kar a ce ba mu yi ba, kaga baka da lada. Allah ya yi magana akan layya akan wurare da yawa. Fasalli li rabbika wanhar. Allah yana magana akan yanka da layya da yin ainihin wato hadaya idan an je aikin hajji. Wal inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Shi ma wannan wa nusuki yana nufin yanka. Wasu malamai suna cewa an-nusuk ana nufin jami'ul ibadat, dukkan ibadu ga baki ɗaya. Wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu wa bashiril mukhbitin. Wannan aya ita ma tana magana ne akan mansak, yanka. Allah ya ce ai yanka, kowace al'umma Allah ya halatta yin yanka. Wannan yanka dabba din jama'a ibada ne, zubar da jinin nan ibada ne, neman kusanci ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Anas ɗan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi layya, dhaha annabi sallallahu alaihi wasallama bi kabshaini amlahaini aqranaini dhabahahuma bi yadihi. Annabi yayi layya da manya-manyan raguna guda biyu a wata shekara, guda biyu zabga zabga masu katon ƙaho. Shi rago mai babban ƙaho shine daraja, katon ƙaho ka ga shi rusheshen ƙaho da ƙoshi. Sannan shi rago mai ratsin kala ya fi fari zalla, ya fi baƙi zalla. Da haka idan ka zo sayan dabba ko yaya, ka sayi dabbar da take da ɗan ratsin kala, ko ratsin ja, ko irin ratsin baƙi, ko a ƙafa, ko a wuya, ko a kafaɗa, ko a nan makamancin wannan. To annabi da irin su yayi, sannan ya sa ƙafarsa ya take kafaɗar ragon nan, ya sa ya ce bismillahi Allahu akbar ya yanka. So wannan yana nuna mana muhimmancin ayi tunda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Akwai hadisi na Uqba ibn Amir da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da sadakar abun layya, dabban layya ga Uqba. Wannan hadisin shi kuma yana nuna mana muhimmancin ashe ko mutum yana da shi zai iya saya ya bawa wani. Masu hali, masu rufin asiri da Allah ya rufa muku asiri, don Allah ku taimaki mutane a irin matsin da ake ciki da halin da ake ciki. Yanzu zaka zagaya gurin da ake sai da dabbobin nan ba kowa. Masu kuɗi duk sun ba wa 'yan sai da dabbobi jarinsu. Mutum sai ya ba da jarin miliyan 10, miliyan 20 akan ai harkar shanu ɗin nan, yana zaune a gida. Yawanci masu saidawan ba nasu ba ne, dillalai ne kurum, amma ba a zuwa. Gashi yau sallah kwana nawa ya saura, Talata ake tsammanin za a yi sallah, amma wurin babu mutane saboda babu kuɗi a hannun mutane. Ga bala'in tsada da dabbobin suke, bala'in tsada. Rago naira 500,000, rago 300,000, 250. Ragon 100,000 za ka yi mamaki wallahi idan ka gan shi. Na 70,000 kan na dama a rufe ido ne kawai. Da yawa mutane za su je wurin siyan ragunan nan da kuɗinsu, sai dai su dawo, sai dai wanda ya siya tun da ya tanadi ya rubuta ya yake ciyar da shi. Da haka tun da annabi har ya ɗauka ya ba wani ko ya ba wasu, kai ma ka saya ka ba wani. Raguna 100 za ka iya saya, 200 ne, 1,000 za ka iya saya, tirela guda za ka saya, sai kai ta bayarwa, Allah zai maka albarka, kai ma Allah zai baka. Wanda yake iya sayan 5, 6, 7, 8, 9, 10, a saya a bayar. Amma za ka ga suna kai wa wasu waɗanda abin mamaki sai ga ana bawa wanda yake mai wadata. Yanzu watakila ko sarakuna ko na makamancin wanda sai ga ana ta kai musu, sai ga an kai wa basarake, sai a kai mai tirela guda ta raguna. Wancan dagacin ya kawo, wannan hakimin ya kawo, wancan mai kuɗin ya kawo, ko gwamna. Yanzu duba matsayi irin na gwamna, amma wallahi akwai masu sayan raguna su kai masa. Amma ga talakawa nan suna nan suna buƙata, ana siya ana bayarwa don ana neman matsayi. Ku ba wa mabukata, ku ba wa talakawa, ku ba wa wanda suke da buƙata. Su waɗannan suna da kuɗin da za su siya su ba wa wani. To yawanci abubuwa ana yin su ne ba don Allah ba, to shi yasa kuma za su ƙare ba don Allah ba. So muna kira ga masu hali a saya a bayar. Mutum ya saya wa mahaifiyarsa, ya saya wa ƙanwarsa, ya saya wa baban shi, Ya saya wa ƙaninsa, ya saya wa abokinsa, ya saya wa ɗan uwansa, kamar yadda manzo Allah ya ɗauka ya ba wa Uqba ibn Amir. Bara ibn Azib ya yi mana bayani dangane da lokacin yin layya. Ana yanka layya ne bayan sallar Idi. Duk wanda ya yanka kafin sallah to ya yanka nama kawai. Bayan sallar Idi ake yankawa. Manzo Allah sallallahu ya yanka bayan sallar Idi. Ya ce man zabaha ba'da salati, duk wanda ya yanka bayan sallah faqad tamma nusukuhu, hakika yankansa ya cika, yayi daidai, wa asaba sunnatal muslimin, kuma ya dace da sunnar musulmi da hanyar musulmi. Hadisin Bukhari da Muslim. Sannan malamai sun yi magana dangane da shar'antuwan ita wannan layya. Wasu sun ce sunna ce mu'akkada, ma'ana sunna mai ƙarfi. In an ce sunna mu'akkada, mai ƙarfi, tafi sunna kawai. Wasu malamai sun ce wajibi ce, an gane ko, dole ne, wannan dole ne a yi layya. Wannan shine riwaya daga Imam Abu Hanifa. A mazhabar Abu Hanifa layya dole dole ne, wajibi ne. A wata riwaya ta Imam Malik layyan dole ne, wajibi ne. A riwaya ta Imam Shafi'i layyan dole ne. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, in dai mutum yana da hali dole ne. Akwai hadisi da manzo Allah ce wanda ya samu hali, ya samu dama, ya ƙi ya layya, to kar ma ya zo sallar idin mu. Duk wanda yake da iko ya ƙi ya zo, ya ɓoye kuɗinsa, annabi ya ce to ba mu buƙatarsa a masallacin idin mu, ya je kar ya zo. So ina kira ga matasa, ina kira ga masu hali, ina kira ga masu iko, lalle a cire kuɗi a je a sai dabban nan, duk tsadar ta babu komai, Allah ya ba da abin da za a saya. Kada a ce ai ta yi tsada ba za mu yi, mu daure mu je mu saya koya ne ne, shekara sau ɗaya ne. Wataƙila ragon layyan nan naka shine sababin shiganka gidan aljanna. A yi wannan a taimaka ƙwarai da gaske. Sannan kuma yana daga cikin ainihin wato abubuwa masu muhimmanci mu kula da su, akwai hukunce-hukunce kamar haka. Na farko, duk mutumin da zai yi layya to ya kiyaye, babu shi babu cire gashi, ba cire farce, ba yin aski, ko namiji ko mace. Amma wanda zai yi layya kawai, banda matarsa, tunda ba ita za ta yanka dabbar ba, sai dai in ita ma tana da dabbar da za ta yi, banda 'ya'yan gida, banda masu gadin da ba yi za su yi ba. Amma duk mutumin da yake da dabbar da zai yi layya to sai ya haƙura da aski, ya haƙura da yankan farce, ya haƙura da cire gashi, kamar yadda Alhaji idan ya tafi filin Arafa ko ya tafi Mina ana zaman aikin hajji baya taɓa waɗannan abubuwa. Wannan shine maganganu da malamai suka ba da fatawa akai. Daga cikin su akwai malaman wannan zamani, Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Usaimin rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Ana ta maganganu akai, amma dai mafi kyawu, mafi dacewa, mutum kada ya cire din, ya haƙura sai bayan sallah, sai bayan sallah. Amma idan mutum ya cire a kuskure, babu fidiya a kansa. Wanda ya kuskure ya je aski bai sani ba, ba wani nauyi a kansa. Sannan wanda yake cikin larura, abin ya fito dole, yana jale-jale, zai iya cire shi, kamar farcen ka yana yawo ya ɓare, kuma gashi an ce ka a cire, zaka iya sa hannu ka cire shi, wannan ba laifi. Amma yankan farce ka kirkire shi ko yin aski a cikin wannan kwanakin ba a yi, kamar yadda malamai suka faɗa. Allah Ubangiji ya ba su lada. Sannan daga cikin abubuwa masu muhimmanci shine kula da wato yanka dabbar, ba sadaka da kuɗinta ba. Akwai waɗanda suke da dabaru a irin nasu, sai mutum ya je ɗauki kuɗin kawai sai ya je ba da shi sadaka. Bai halatta ba. Kamar yadda bai halatta ba a hadaya, ka je ka ciri kuɗin hadaya ka bayar ko fidiya, to ita ma layya ba a sadaka da iya adadin kuɗin ragon. A'a, ragon ake so ka saya ka yanka. Dan wasu da yawa suna yin tambaya, a to yanzu tunda al'amura sun yi wannan ɓata gida ake yi, yanke yanken nan, mu nama ma bai dame mu ba, kullum muna da nama a gida. A'a, ibada ne a yanka naman nan a ga jinin a ƙofar gidanka. Da ka ba a yin sadaka da kuɗin dabban layya. Kada wani ya ce ga kuɗin dabban layyan na bayar, shi kenan ba sai na ba, daman nama muna ci a gida. A'a, sunna ne, ibada ne, ana so a ga an yi wannan sauransu. Sannan da a ce ana yin sadaka da kuɗin dabba, ai da magabatan mu sun yayi, to kuma ba su yi ba. Sannan akwai magana hukuncin yi wa wato mamata layya, hukuncin yi wa mamata layya wanda ya mutu. Asalin layya Allah ya ce a yi ta ne, annabi ya ce a yi ta ne akan rayayyu, waɗanda suke raye su ne ake yi musu layya, asali kenan. To amma malamai sun yi maganganu dangane da yi wa mamaci layya kamar haka. Na ɗaya, ya halatta a yi wa mamaci layya taba'an lil ahya, kamar a sa shi ya shiga motar, ya shiga rigar rayayyu. Kamar misali mutum ya zo ya ce, ya Ubangiji, ga bijimina na yanka shi ni da iyalai na gaba ɗaya, rayayyu da matattu. Mutum yana iya yin layya da dabba ɗaya ya ce duk iyalinsa Allah ya shigar da su ladan. Wannan al-ishtiraku fil ajri kenan.
Ba al-ishtiraku fil aqsam ko fil laham ba. Kenan idan babanka ya rasu ko matarka ta rasu ko ɗanka ya rasu, ya halatta idan ka zo yin layya ka yanka ka ce ya Ubangiji, iyalai na gaba ɗayan su rayu da matattu. Wannan ya halatta. Kaga wannan an yi wa matattu layya ne taba'an lil ahya. Don me? Don a shigar da su rigar rayayyu, sun ci alfarmar rayayyu. Na biyu, mutum ya yi layya wa mamaci da ya yi masa wasiya. Kamar babanka yana cikin wannan wata amma bai da lafiya, ya riga ya sai bijiminsa, ko yayanka ko matarka ko ɗan uwanka, sai ya ce ina ba da wasiya, ko da Allah ya kaddara na mutu kafin a yi layya, dan Allah ga dabba ta a yanka min ita, a yanka min ita. To wannan ma ana iya yi wa matacce layya saboda ya ba da wasiya a yi masa layya. Saboda Allah ce faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ismuhu 'ala alladhina yubaddiluna. Ba a son canja wasiya. Idan mamaci zai mutu yayi wasiya ya ce a yi kaza, to ba a so a canja bayan ya mutu. To ya ce a yi masa layya, to a yi masa layya. Wannan shari'a ne. Sannan abu na uku shine mutum ya zo ya yi wa mamaci layya tabarru'an kawai, shi kadai. Kamar ka ce babana ya mutu, mahaifiyata ta mutu, bari in sayi rago musamman dan babana in yi masa layya, in sayi rago musamman dan mahaifiyata, in sayi rago musamman dan matata in yi musu layya. Wasu malamai suka ce ja'iz ne, ya halatta, amma wasu malamai suka ce kada a yawaita shi saboda ba a same shi a aikin magabata ba. Karab kacaf hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa samun yayi wa mamaci layya ba, bai yi wa babansa layya ba annabi, bai yi wa mahaifiyarsa layya ba. Nana Khadija ta rasu bai mata layya ba, ƴaƴansa guda uku mata sun rasu kafin shi bai musu layya ba, ƴaƴansa guda uku maza sun rasu bai musu layya ba. Ga su sayyidina Abubakar, ga su waye da sauransu, ƴaƴansu ba su yi musu layya ba. So maganar in sayi rago saboda babana ya mutu shekara 10, 20, 30 da ya mutu in yanka masa layya, wannan ba a ce ba a shar'anta shi a rinka yin sa akai akai ba. Amma mutum ya yi wasiya mutum zai iya masa. Amma taban za ka iya sa shi ka kunsa shi cikin iyalanka, ka ce Allah ya ba su ladan gaba ki ɗaya, wannan ya halatta. Ina fatan ana fahimta. So wannan kenan daga cikin abubuwa masu muhimmanci. Sannan daga cikin hukunce-hukuncen a layya shine ana so a kula da shekaru jama'a. Akwai sharuɗa da ya kamata a kula da su na yin layya. Na farko dai su zamanto bahimatul an'am. Na gaya muku bahimatul an'am, dabbobin da ake yin layya da su, ko dai raƙumi ko bujimi ko me ko tinkiya ko akuya. Sannan kuma dole su kai shekarun da aka ƙayyade. Raƙumi dole ne ya cika shekara 5 isama. Kada wanda i yanka raƙumin da bai kai shekara 5 ba. Idan ka yanka, ka yanka nama kuram. Kada wanda ya yanka bujimin da bai tabbatar ya shekara 2 ko saniyar da ta shekara 2 ba. Haka kada wanda ya yanka ko dangin tinkiya da akuya da 'ya'yansu gaba ɗaya maza sai sun shekara. Amma su shari'a ta halatta mai wata 6, kamar rago mai wata 6, wannan ba laifi saboda yana saurin girma, ana iya yankawa. Wannan su ne shekaru da shari'a aka ainihin ta shar'anta a yanka dabbobi da wannan shekaru. Sannan su zamanto ba su da aibu. Dole dabbar da zaka yanka ta layya ta zama ba ta da aibu. Kada ka ɗauki makauniya, wato al'aura'ul bayyinu awaruha. Duk dabbar da take makauniya ce ba a mata, ba a layya da ita, ko mai makauniya ido ɗaya ko kuma wacce take mai makauniya ido biyu gaba ɗaya. Mai harari garke da ya bayyana sosai, ba ta gani sosai, harari garke ne, ita ma ba za a yi ba, makaruhi ne, an ƙi haka. An fi son lafiyayya mai gani. So in ka je sayan rago, kar ka lura da ƙibarsa, ka lura da ina yake kallo, ka lura da shi sosai. Sannan mara lafiya, duk dabbar da take aka kai ta kasuwa ba lafiya, komin ƙibanta sai aka tana ta gudawa, to wannan ba a layya da ita saboda bayyana maraduha, rashin lafiyanta ya bayyana. Al'arja'ul bayyinu arajuha, wato mai ɗingishi ko gurguntaka, dabban da take da gurguntakan da gurguntakan ta i bayyana, wannan ma ba a yin yanka da ita. Sannan kuma dabbar da take tsohuwa mara kitse, mara ɓargo, ita ma ba a yin layya da ita. Ramammiya, kar mutum ya je sai ramammiyan dabba saboda me? Saboda arhatta. Duka Allah baya karɓa idan an yi wannan. Daga cikin sharuɗa da ya kamata a kula da su shine dole dabbar ta zama mallakar mai yin layyan ne. Baka yanka dabbar da ba taka ba ne, kamar an baka ajiyar raguna ka ce bari dan yanka wannan daga baya na biya shi, ai ba naka ba ne, kuma bai baka izini ba, sai dai in ya ma izini ka yanka.
Kada wani yana kula da dabbobin mutane je ɗauka yanka, ba a yi sai in mulkan kamilan ne. Sannan ba a yanka dabbar da kuka yi tarayya da wani wajen mallakanta in bai baka izini ka yanka ba. Kun ga ku yi abin da za ku samu lada. Sannan kuma duk dabbar da yake akwai hakki ko rikici a kanta, ana rikici akan wannan, akwai hakkin wani, watakila an ɗaure ta saboda ta ci abincin wani, ana neman ko a sai da ita ko a biya, ba a biya ba, ba a yin layya da ita. Watakila ana rikici wajen mallakanta, wannan ya ce nasa ne, wannan ya ce ba nasa ba ne, to kaga babu garanti a kanta, to ba a yin layya da ita ita ma. Sannan kuma ku yi akan lokacin da shari'a ta ƙayyade. Na yi muku bayanin lokaci kafin, wato bayan sallar idi ake yankawa, sai an tabbatar liman ya hau idi ya sauka, sai a ainihin wato a yanka. Dangane da hukuncin ajiye nama, a ya halatta a ajiye nama idan ba a cikin yunwa, ba a cikin talauci. Akwai shekarar da aka yi amul maja'a, shekarar da aka yi yunwa, manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da doka cewa man daha minkum fala yusbihanna ba'da thalathatin fi baitihi shay. Duk wanda ya layya a cikin ku to bayan kwana uku kar mu sake ganin naman wani a gida. Ku ci abin da za ku ci ku raba mutane, saboda a shekara ana yin yunwa kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Amma shekara mai zuwa sai manzon Allah ya ce kulu wa at'imu waddakhiru, ku ci ku sha ku ciyar da wani, sannan kuma ku ajiye. Idan ba yunwa, in babu talauci, ba matsi, to ya halatta ajiye nama. Amma in ƙasa akwai yunwa, in ƙasa akwai buƙata, in akwai talauci, to wannan bai halatta ajiye nama ba. Ya kamata a bawa maciya su cinye wannan nama, a ci gaba da tawakkali da Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan dangane da ita dabbar layya din, in an yanka ta kashi uku ne nama ake kasawa. Akwai wanda zaka ware kai karan kanka ka ci in kana da sha'awa. Na biyu, kai sadaka da shi. In an ce sadaka, mabukata ake bawa. Akwai kuma na kyauta wanda za a soya a ajiye a gida, in abokanai sun zo ziyara ko da sun yi a gidajensu sai a dan ba su a gaisa da su a falo, ko baki sun zo ziyara a ɗauka a ba su, wannan na kyauta kenan. Amma akwai na sadaka da ake bayarwa ɗanye ga mabukata ko soyayye ga mabukata. Jama'a, ku daina barin mata, ku daina barin mata suna riƙe muku naman layya, suna hana ku tasarrufi a ciki. Yanzu sai mutum ya zo ya yanka dabbobi, sai ya je zauna a falon sa yana cewa mata su za su yi. Matan wannan zamani galibin su ba su da tsoron Allah akan harkar nama, kwashe shi suke gaba ɗaya. Billahi azim, soye shi za su yi, su rabe shi gaba ɗaya, su hana maƙotanka, su jawo maka zagi. Don haka kowane mai gida ya fito ya kane kane ya tsaya a kai. Har annabi tsayawa yake akan nama, ya sha yanka nama dabba, ya tsaya akan sai ya ce a yanka wannan akai gidan wanci, a yanka wannan akai gidan wane, a yanka wannan akai gidan wane. Da yawa matan mu malam suna da son zuciya, wallahi sai su rabe raƙumin da ka yanka ko bujimin da ka yanka, wannan na bebi ne, an yi kaso an soya kenan, wannan na ummi ne, wannan na wane ne yana makaranta, wannan na wace ce za a ajiye mata bata nan ta je Kaduna, wannan na wane ne, wannan na uwar gida na wannan tsakiya, wannan kaza, wannan kuma na mai gida ne kaza da sauran. Duk su rabe naman, baka ba kowa ba cikin abokanai, baka ba kowa ba cikin talakawan da suke tare da kai, baka ba kowa ba cikin miskinan da kuke alaka da su, ka bar wa mata sai suke sarrafawa. Kuma duk wacce ta ja naman ta shiga ɗaki, ka daina ganin sa, yana ƙarƙashin gado. Dan haka har barin nama suke yana huhuna a gidajen mutane, nama ya huhuna, nama ya riɓe, nama ilalace, kaga an zo ana shanya shi, ana sake soya shi, ya canja ɗanɗano. Kai ma ka zo saboda haɗamar ka sa a tara maka nama, a zuba maka a ƙarƙashin gado, ka ajiye yana ta hunhuna. Bayan Allah suna kwana ba ci ba sha, kana ajiye nama, me za ka yi da shi? Me za ka ƙaru da naman layyan da ka ajiye shi wata 5, wata 6? Me za ka yi? Me zai maka? Wani kuma a tara mun an rinƙo mun naman miya da shi, cewa aka kai layya kai naman miya da shi, a ajiye mun kasusuwan nan kar akwai ko ina zan yi na abin nan. Ka raba wa mutane, bawan Allah, ka samu lada. Da haka a ci a more, amma a bawa mabukata kuma a yi kyauta da shi. Na dai ba ku shawara, kar ku ƙyale wa mata su je su yi sarrafi da abin da suka ga dama. Ina fata ana fahimta. Sannan ana so mutum ya yanka da kansa in ya samu dama, in dai ba rashin lafiya ba. Sannan ya halatta mutum ya wakilta wani ya sai masa dabban layya ko da baya gari, a yanka masa. Maraya mai kuɗi, maraya da yake da kuɗi, za a iya masa layya, waliyinsa zai iya masa layya, ya cira a cikin kuɗinsa ya yanka masa inda yana da kuɗi. Yara matasa waɗanda kuke da kuɗi, samari, kuma akwai layya a kanku. Ba inda aka ce sai mai aure zai layya, ba inda aka ce budurwa sai ta yi aure za ta yi layya. Akwai 'yan matan da sun fika kuɗi wallahi. Akwai 'yan matan da suna riƙe wayan naira 700,000, 600,000, miliyan 1. Samari su ta sai musu wayoyi, suna riƙe wayoyin da iyayensu ba sa riƙewa. So duka wannan su yi layya tunda kuna da kuɗi. Samari ana shiga kasuwa da shaguna, amma ni ban yi aure ba, sai je tsaya takura ubansa, an yanka ya je ya bi layi shi ma. Kuma kana da 'yan miliyoyi a ajiye account, kana hawa babur ɗin naira 300, 400, ɗari kaza, kana hawa mota ta 100,000 kaza. Wannan ba daidai ba ne. Kuna yau kan kurowa. Me yasa ba kwa kin yin nafila ku ce sai kun yi aure? Me yasa ba kwa kin zuwa hajji ku ce sai kun yi aure?
Aikin layya ma ibada ne, saboda haka kowa ya yanka. Wani waya ban da wanda zai soya ma, to cewa aka yanka yanka sai ka soya? Dole ka yanka ka raba ɗan yaman ka ba mu buƙata ka ƙara gaba, ka samu lada. So muna kira da a yi ainihin wato wannan ibada ce, kuma ana iya yin tarayya akan raƙumi ko bujimi mutum bakwai. Sama da mutum bakwai bai halatta ba, amma ba a tarayya akan rago, kamar yadda kuma ba a yanka zakara a matsayin ragon layya, ba a yankawa. Sannan kuma yana da kyau mutum idan ya yanka ya ci daga cikin dabbar da ya yanka din, ya ci. Kamar idan ya dawo idi, in ya yanka dan gasa masa hanta sai ya ci, insha Allah ta'ala. Bai halatta a sayar da wani abu daga cikin naman layya ba. Kar wani saboda tsabar talauci ce bari dan yanka in sayar da na 3,000 na dan rage zafi. Haramun ne, ba a sai da fata ita ma. A kai masallatai, a kai kungiyoyi da suke karɓa. Kuma a nan muke sanar da yan uwa cewa wannan masallaci yana karɓan sadaka fata duk shekara. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
اليمين وتقر عيني بالرسول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول.